في الجنان.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri din, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirin har zuwa ƙarshen shi domin jin yadda tattaunawa za ta kasance. Wanda suka zo, wanda suka fara, wato suka fara kallo tun daga farko, malam ya mana magana akan tattaunawa akan shi wannan hadisi da muka kasance muna karantawa tun wancan lokaci, me yake nufi. To kuma alhamdulillah malam ya yi bayani mai gamsarwa. Yanzu kuma za mu miƙa wa malam wata sabuwar tambaya din insha Allah. Akramakallah, dangane da tattaunawa akan irin waɗannan hadisan da shi wannan hadisi din da ma abin da ya kama da haka, wasu sukan faɗi iskalolinsu ko kuma ra'ayoyinsu dangane da tattaunawa akan irin waɗannan maganan cewa irin waɗannan maganganun ba su da amfani.
Na'am.
Suna ma haifar da matsaloli ne a cikin al'ummar musulmai da kuma ko abin da zai iya shafa wala Allah ko rarrabuwar kawuka haka da sauransu. To me za ku ce akan irin waɗannan maganganun?
Na'am, Malam Anas, dangane da abin da ya shafi wannan bahasi ɗin, ƙoƙarinmu shine cewa mu fito mu al'ummar musulmi cewa akwai wasu jama'a waɗanda suka yi ƙoƙarin cewa hatta khalifancin nan na Ali alaihi salam, idan ma muka ɗauka Ali a matsayi shine khalifa na huɗu a kamar yadda duniya ahli tasannun suka ɗauka cewa Ali alaihi salam shine khalifa na huɗu.
Na'am.
To daga cikin wannan ɗin akwai ƙoƙarin fitar da shi Imam Ali alaihi salam daga ma jerin su waɗannan khalifofi huɗu ɗin, cewa ba ma ya ciki. Wasu kuma suna taraddud cewa Ali alaihi salam shin yana cikin waɗannan khalifofi ɗin guda huɗu ko baya cikinsu. Don haka Sai a'a, huɗu ɗin akwai wani daban wanda suka zaɓa suna nunawa.
Wato sai su zama uku kenan. To.
Saboda mi? Saboda suna cewa khalifancin Ali ko kuma ingancin khalifanci shine cewa dole ya kasance al'umma sun haɗu sun zaɓi khalifa. Shi ko Ali alaihi salam ba al'umma ba ce ta haɗu, khalifancin shi al'umma ba su haɗu ba suka yadda suka yi ittifaki akan inganci na khalifancin Ali alaihi salam.
Khalifancin shi.
Saboda haka Ali khalifancin shi ba lalle ba ne ya zama ingantacce ko kuma ya zama na shari'a.
Ya zamanto. To.
Saboda haka kasantuwar wannan rashin inganci na khalifancin Ali alaihi salam a matsayin shi na khalifa na huɗu a wancan mahanga ɗin ta alu tasannun, a'a, to ba ma ya ciki na waɗannan rukunin na khalifofi guda huɗu. Shi sahabi ne kamar yadda sauran sahabbai suke, baya da wani matsayi da zai kasance ta jagoranci. To idan ko ya kasance haka, yaƙi da Ali alaihi salam ya yi ɗaya bayan ɗaya har guda kaza, dukansu waɗannan yaƙoƙa ɗin, fita ko kuma tunkarar Ali a cikin wannan yaƙi ɗin, musharaka da Ali na farko za ta zama ba daidai ba ce. Tunkarar Ali a yaƙi Ali zai zama yana da ijaza shar'iyya, saboda Ali bai fito a maslaha ta addini ba.
Na'am.
Ban san ko ka fahimta ba.
Eh, na gane.
Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin suna cikin abubuwan da al'ummar musulmi suke ta wasu ɓangare na al'ummar musulmi suke ta ƙoƙarin nuna cewa wannan yaƙi ɗin da Ali alaihi salam ya yi yaƙi ne na fitina.
Na'am, wasu.
Fitina ce saboda yaƙi ne tsakanin musulmi da musulmi.
Da musulmi, na'am.
Me ya sanya dole idan suka kira wannan yaƙin na fitina sun saukar da ƙima da daraja ta Ali, wanda zai nuna cewa ba na shari'a ba ne.
Na'am.
San ko ka gane abin da nake nufi ba.
Eh, na'am, na'am.
Tun da ko wannan yaƙin ba na shari'a ba ne, ya halasta mutum ya samu kanshi a cikin waccan runduna ɗin da ta fito ta tunkari Ali. Saboda ni a cewar su waccan runduna ɗin ta fito ne a daidai lokacin da al'umma suka haɗu. Wannan kuma wato mafarki ne daga waɗanda ke waɗannan maganganu na cewa taruwan mutane su haɗu su yi ijtima'i kan zaɓen khalifa shi ne ke ingantar da khalifanci.
In ko haka ne, za mu ce dukkan waɗannan khalifofin guda uku da suka gabata babu wanda yake da mashru'iyya ta al'umma
Kamar Imam Ali.
kamar Imam Ali. Saboda na farko, duk wanda ya karanta tarihin addini, da takobi da wane ne da wane ne aka tsaida shi.
Gaskiya ne.
Na biyu, shine ya zaɓa ma mutane.
Na farko na biyu.
Na farko ya zaɓa ma mutane, Na biyu ya zaɓa ma mutane, na uku shi ma haka, kuma al'umman nan ba su taru suka haɗu kan shi ba, har ma su ne suka yi dalilin ajalin shi. Daga nan kuma mi?
Na'am.
Ali shi kaɗai ne mutane suka tinkare shi ba tare da wasu shura sun zanna suka ce cikin mutum kaza a zaɓi kaza ba.
Gaba ɗayansu.
Ali alaihi salam shi kaɗai ne tal wanda al'umma suka yi ma wannan. Amma duk da haka, saboda layi, saboda haɗi, saboda tafiya ta Banu Umayya, waccan tsinanniyar itaciya ɗin da ta zo cikin Alƙur'ani, ba haka suka so ba, sai ba su yadda ba. Shikenan sai suka yi ta ƙoƙarin dole sai sun saukar da wannan matsayi na Ali, sun nuna ma cewa mutane cewa Ali ba mutane ba su haɗu suka zaɓe shi ba.
Shi ba.
Kila idan muka yi la'akari da wannan ruwaya ɗin da muka karanta ta baya, za mu ga cewa ruwaya ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana cewa ba shi Ali ba sharaɗi ba ne na mutane. Zaɓar Ali ba sharaɗi ba ne daga mutane. Kamar yadda manzon Allah shi ma cewa yi Allah subhanahu wata'ala zai aiko da wani mutum, zai tado wani mutum daga cikinku. Allah ya ta'ala a cikin wannan littafi Annasbu wan Nawasib, dirasa tarihiyya aqdiyya, ta'alif Badaruddin Nasir ibn Muhammad Al-Awwad, kuma maktaba Darul Minhaj su suka buga, linnashar wa tauzi bin Riyad su suka buga wannan littafi. Wannan littafi da kaji sunan shi, Malam Anas, kasan akwai labari a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Yake cewa Annawasib a lamba ta biyu, yake cewa a cikin shafi na 182, yake cewa Annawasib fil Maghrib, Maghrib Islami, yammacin duniya na musulunci, amma Al'andalus, ya ce in saha, na'am, yake cewa zalika annahu hukiya an kathirin min Umawi al-Andalus wa khutaba'iha annahum lam yakunu yuthbituna khilafata Ali ibn Abi Talib wa innama yurabbi'una bi Muawiyata. Su Umawiyawa na Andalus. Mala Anas, kamar yadda ka sani, daular Andalus daula ce wadda take ɗaya daga cikin mafi yawan waɗannan malaman na Andalus, mafi yawansu kashi 90 da wani abu cikin 100 nasu bai ne. Maƙiya gidan manzan Allah ne, maƙiya Ahlul Baiti ne waɗannan malaman ita wannan daula ɗin, saboda Banu Umayya Umawiyawa ne.
malaman ita wannan daula
Yake cewa an kamar yadda aka hakaito cewa da yawa daga cikin malamai kuma Umawiyawa na Andalus da malamansu masu wa'azinsu masu magana akan mimbarinsu cewa ba su yadda ko ba su tabbatar da inganci na khalifancin Ali alaihi salam ba. Yani ba su yadda da cewa Ali khalifa ba ne.
Na'am.
To wane ne khalifa din? Sai ya ce amma suna hudaitan, wato suna cewa khalifa na huɗu shine Muawiya dan Abu Sufyan. Wannan tsinanniyar zuri'ai wadda Allah ya tsine mu albarka, manzan Allah ya tsine mata albarka, mu ma muna tsine mata albarka. Shi ya fito shi ne zai zama khalifa na huɗu daga cikin khalifofin manzan Allah. Ba su yarda da Ali khalifa ba ne.
Ya ci gaba da cewa a shafi na 183 yake cewa wa'ala kulli halin, bayan dogon surutu dai, ya ce wa'ala kullin fa inna inkara khilafata aliyin min aqwalin nawasib al-mashhura. Illa an ya ce na'am, a taƙaice, a kulasance cewa inkari ko ƙin khalifanci na Ali alaihi salam yana daga cikin maganganu mashahurai da nasibawa.
Su ne suka ɗora a kai.
Su ne suka ɗora aka wannan. Sannan mi tsaka ji, yanzu zai fara kariya daga ubangidansu Ibn Taymiyya. Yake cewa illa anna al-imam Ibn Taymiyya yara anna tarka tarbi'i bi aliyin min qibali ba'di ahli al-Andalus lam yakun min babi at-ta'ni fi khilafatihi aw inkari fada'ilihi, walakin li'anna ha'ula'i ittafaqa al-muslimun ala imamatihim duna Ali alaihi salam.
Masha Allah. Masha Allah.
Yana cewa mi? Yana cewa saboda imamin shi, shugaban shi Ibn Taymiyya yana kare waccan magana.
Imamun Nawasib kenan.
Shugaba na Nawasibawa wanda yake ya assasa layi, ya tabbatar da hanya ta Banu Umayya ta gaba da Ali da zuri'a Ali. Ala ya talin yake cewa a taƙaice cewa Ibn Taymiyya yana cewa baya ganin cewa wato aza ko ƙyale Ali a matsayin khalifa na huɗu ko fitar da Ali a cikin matsayin khalifa na huɗu wani abu ne wanda yake da matsala, ko waɗannan malaman na Andalus sun yi kuskure. Ya ce ba haka ba ne, illa dai kuma baya cikin muzantawa ko cin mutunci na khalifancin Ali ɗin, a'a, kuma baya nuni da cewa ana inkari da falololin Ali idan yana da su. Sai dai mi mutane ya kamata ku lura cewa su fa waɗancan khalifofin da aka lissafa guda huɗu, Ali, Abubakar, Umar, Uthman, Muawiya, mutane ne suka yi ittifaki akan zaɓensu. Shi ko Ali babu wanda ya ittifaki akan zaɓen shi.
In ji Imamun Nawasib.
In ji shugaban Nawasibawa. Insha Allahu azim za mu zo kan shi.
Da kyau.
Ali shi mutane ba su yi ittifaki akan shi ba. Babu wani ittifaki da al'umma suka yi na cewa sun yarda Ali ya zama masa jagora. Kawai haka ne ya zo ya zama. Shi yasa ya khalifa wanda yake ingantaccen khalifa, Muawiya dan Abu Sufyanu, ya fito ya ƙwace khalifancin nan, suka dinga yaƙi da Ali. Saboda haka Muawiya shi ke da gaskiya, ko kuma a ce ba a san mai gaskiya ba, ko kuma a zo a zagawo a ce Muawiya ko da Ali ya fi shi matsayi wurin Allah ko kuma wurin manzon Allah, Ali alaihi salam yana da lada, Muawiya ma yana da lada.
Masha Allah.
Saboda ba mai hankali cikin al'ummar musulmi bale iya rarrabe waɗannan abubuwa ɗin. Al'umma ce guda biyu suka haɗu suka yi yaƙiya, suka yi yaƙi, sai a ce dukkansu wance yana da lada, wance yana da lada. Magana ta gaba shine cewa wasu su kuma daga cikin wannan layi ɗin na Banu Umayya, Malam Anas, sai suke ganin cewa a'a, wato kaudar da matsayi na Ali alaihi salam ko kuma isƙati saukar da matsayi na ko khalifancin Ali alaihi salam da ya yi ba abu ne mai sauƙi ba, amma bari su biyo ta wata hanya ɗin wadda za su zubar da kima Ali da matsayi na Ali alaihi salam ga al'umman musulmi. Shine mi? Ta hannun waɗannan yaƙoƙa ɗin da Ali alaihi salam ya yi. Bari su biyo ta wannan hanyar su nuna cewa waɗannan yaƙin fa ba yaƙi ba ne wanda yake da ijaza, ko kuma ba yaƙi ba ne wanda aka yi da sunan musulunci, illa iyaka yaƙi ne wanda aka yi don neman duniya.
Ko kuma yaƙi ne wanda bai da tushe, bai da asasi, Ali alaihi salam ya ƙirƙirar mu mutane shi a cikin addinin musulunci. Wannan littafi wanda kamar yadda malamanmu suke nasiha ga ɗalibai, ni ma kuma ina nasiha musamman ga mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam kan su nemi wannan littafi, bugun shi na farko da bugun shi na biyu. Za su ga cewa waɗannan mahaukatan da ke hauka a cikin kafofin sadarwa, waɗanda ke diba littafi ba nake nufi.
Na'am na'am.
Masu diba littafin su dukkan mafi yawansu sun ɗori ne akan wannan mugun mutumin da ya buga wannan littafin. Babban protocol da suke amfani da shi ko protocol ɗinsu mafi girma a cikin waɗannan tafiyoyin, wannan mutumin ne da ya buga wannan littafin, kuma a cikin wannan littafin ne suka ɗauko wannan littafi mai suna Tabdilu Zalam wa Tanbihun Niyam, yake cewa ila khatar tashayyu alal muslimin wal islam. Da kaji sunan shi ka san akwai labari.
Ƙwarai kuwa.
Talifin wa Ibrahim Suleiman Aljabhan, shi ya buga littafin. A cikin wannan littafi wannan mutum yake cewa a cikin shafi na 133.
Shafi yawa. Ita wannan bugu na farkon ne ko kuma na biyu ne wannan?
Zan zo zan yi magana.
To, shi ke.
Zan yi zo zan yi magana.
Na'am.
A cikin shafi na 136 yake cewa ya ƙuluna innal hukma law kana biyada Ali wa zurriyatihi. Ya ƙuluna yana nufin 'yan Shi'a, suna cewa innal hukuma law kana biyada Ali wa zurriyatihi la'akala nasu min fawqihim wa min tahti arjulihim labanan wa asalan wa mannan wa salwa. Ya ci gaba da cewa mi wa hadha aliyun tawalla al-khilafa wa makasa fiha khamsata a'wamin aw tazid, فهل أكل الناس في أهده وشربوا إلا دماء الأبرياء وأرق ضعفاء ودموع الثكلا
Fakala.
ثكالى واليتامى والبؤوسا والبؤوسا.
Wal bu'asa. Na'am.
Yake cewa mi ya ƙuluni, Shi'a suna cewa, suna idda'in cewa da Ali alaihi salam zai yaƙi, wai al'amura za su dawo hannun Ali.
Hannun shi.
Da gwamnati za ta dawo hannun Ali da zuri'a Ali, to da arziki zai yalwata cikin al'umma ta sama da ƙasa, ta ko'ina komi zai wadata, mutane za su samu albarka, za su samu daɗi, za su sha zuma.
In ji 'yan Shi'a.
In ji 'yan Shi'a.
Shi wannan mutumin yake
In ji wannan mutum yake cewa za su sha zuma, za su ya sunan shi, za su sha madara da nono, za su sha kayan zaƙi Da kuma tsuntsaye ma.
Da mana da salwa.
Salwa dai ga ta nan kowa na ci. Da Ali alaihi salam zai jagoranci mutane. 'Yan Shi'a haka abin da suke cewa. Wannan mutumin Jawhan sai yake cewa to ga Alin nan fa, shin bai yi mulki ba? Ali ya yi mulki. Da ya yi mulki, mai mulkin shi ya tsina nama al'umman musulmi? Mutane sun ci sun sha kamar yadda aka yi magana? A'a, ko da ko sun ci sun sha, ba abin da suka sha illa zubar da jini da sheƙar da hawaye da kuma zubar da zufa. Azaba kenan malam.
Shine abin da suka sha a lokacin.
Ku 'yan Shi'a kun ce da Ali zai zama shi al'amura suna hannun shi, komi zai wadatu, sama da ƙasa za ta buɗe, albarka ta take towa ta ko'ina da Ali da zuri'ar shi. Amma Alin nan ya yi mulki, to Alin nan fa ya yi mulki, sai ya kasance babu abin da al'umma suka ci illa baƙar wuya Da zubar da hawaye, tunda an kashe ma mata iyayensu, an kashe masu mazajensu, da kuma mi da shekar da jina ne. Abinda Ali ya iya taɓukawa kenan mulkin shi. Ya ci gaba da cewa wa ya laita inna hadhihi ad-dumu wa ya laita inna hadhihi ad-dima wa dhalika al-araq wa tilka ad-dumu قد سالت في فتوحات إسلامية ومن أجل تحرير
بلادين واقعة.
بلاد واقعة تحت نير الكفر والكافرين. Yace idan lataghayyara wajhu tarikh walakunna fi halatin nuhsadu alaiha.
Na'am.
In ji wannan mutumin. Yana nuna cewa da Ali ya tsina nama al'umma wata tsiya a lokacin mulkin shi. Ya ce to ga abin da ya jawo mutane zubar da jini da cin bakar azabar wahala da zubar da hawaye na masu kuka saboda mata an maida su zawarawa, an maida yara yatibai sun dinga kuka.
Na'am.
Ya ce kaito, ya ce dama a ce wannan yaƙi ɗin da Ali ya yi, ya yi shi ne da kuma wannan zubar da zufa da aka yi, cin azaba da aka yi, da kuma wannan hawayen da suka zuba, an yi shi ne ta hanyar addini. To da abu ya yi kyau. Amma Ali wannan abu da ya yi bai yi shi ta hanyar addini ba. Kuma banda ta hanyar addini da kuma ta hanyar 'yantar da mutane ko kuma garuruwa, tahrir biladin, da 'yantar da garuruwa ƙarƙashin mulki ko sarauta na kafirci da kafirai.
Wato da ya amfani da wannan yaƙe-yaƙen.
Ya laita abin da Amirul mu'minin alaihi salam ya gabatar. Da dai a ce Ali wannan abin ya aikata.
Ba yaƙan musulmi ba.
Ba yaƙan musulmi ba. Ya ce da ya yi wannan, sai ya ce to da mun kasance yanzu ana mana hassada a cikin wannan zamanin. Saboda mi? Duka komi albarka za ta wadatu.
Masha Allah.
Za mu kasance mi? Waɗanda suke muƙabil ɗin wanda ba musulmi ba su riƙa yawan hassada saboda komi ya wadata gare mu. Amma saboda Ali bai tsina na komi ba, sai zubar da hawaye da wane ne, sai ma zargi da ya jawo ma addinin nan. Ya ci gaba da cewa wal natruk khilafata Ali wal natajawaz an kulli ma fiha min mufaraqat linanzura madha hadasa ba'da zalika. Yanzu bayancin ya gama nuna maka Ali fa ga abin da ya yi. Ali alaihi salam ya fito ne ya yi abin da ya ga dama, ya ja ma addini wulakanci da ƙasƙanci. Yake cewa mu ƙyale waɗannan abubuwan, duk mu manta da waɗannan matsaloli da ya samu ma mutane a cikin addini, mu tafi mu gani me ya biyo bayan Ali ɗin. Saboda mi? Layin Ali layi ne wanda bai da abin da yake tunanin shi illa ya yaƙi mutane ya kashe su. To tun da haka ne, biyo bayan Ali shi ma ka gani. Yanzu zai fara da 'ya'yan Ali ɗaya bayan ɗaya yana muzanta su. Yake cewa laqad tawalla al-Hasan bin Ali al-khilafata thumma tarakaha ta'ian mukhtaran indama ra'a annahu lam yuqaddima li ummati Muhammadin ghayra ad-dammi wal araqi wad-dumu'i. Yake cewa faqaddama bi tanazulihi anil khilafati a'zama sani'in ila al-islam wal muslimin wa tahaqqaqat ala yadihi ihda nubu'ati sayyidil mursalin. Wannan bawan Allah ya ci gaba da cewa bancin Ali Da ya zo ya yaƙi mutane, ya kashe mutane, ya ja zama addini wulaƙanci da ƙasƙanci, ya ce ɗan shi ya biyo Hassan. Da ya zo ya fara khalifanci, sai ya ga ba abin da zai iya tsina nama mutane sai shi ma zai biyo hanyar baban shi, illa ya zubar da jinanan mutane, ya azabtar da mutane, a dinga shekar da hawaye wurin kuka saboda an zubar da mutane. Ya ce sai Hassan da kanshi sai ya koma gefe, ya sauka daga wannan khalifanci din. Saboda haka mi sai ya tabbatar da hadisin ɗaya daga cikin labarai ko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wancan magana
Wanda ya ba da cewa zai
zai sulhunta zai Yawa.
sulhu, eh. Na'am.
Sannan Imam Hassan alaihi salam zai tseratar da jinane da yawa daga shekarwa. Shine yake cewa to wannan saukar ta Imam Hassan ta nuna cewa Hassan alaihi salam, wannan magana ta saukar shi ya nuna ya tabbatar da ya gazganta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda mi? Saboda shi ma saboda tunanin shi tunanin mahaifin shi ne, shine yaƙi. Daga nan sai ci gaba da wulakanci. Yake cewa wa qamal Hussein ba'dahu bi muhawalatihi liya'isa allati khallafat fi qalbi al-islam jarhan la yandamil wala yumkin an yandamil ma dama yujadu ala wajhi al-ardi kilab mas'uratun tanhasu Tanhathuhu Kullama ashrafa ala indimali.
Hashu, tanhashu. Na'am na'am na'am. Na'am.
Sai ci gaba da cewa mi bancin haka Hassan Hussein alaihi salam, wannan Imam Hussein shi ma ya taso da mi da tunanin shi na yaƙi wanda bai yi nasara ba. Kenan a tunanin wannan mal'unin bawahabiyan, Imamu Husaini alaihi salam bai yi nasara ba.
Nasara ba.
Ya taso da wannan kuma ya jaza ma mutane, ya bar ma mutane wani irin rauni wanda baya da magani, kuma ba zai taɓa yiwa a yi maganin wannan raunin ba ma damar ana samun karnuka ko karnukan farauta. Su ne mi? Su ne 'yan Shi'a.
'Yan Shi'a.
Ma damar akwai karnukan farauta a bisa bayan ƙasa waɗanda suke haushi, to duk yadda aka yunƙuro a yi wannan maganin, ba zai yiwu a yi magani ba.
Na'am.
Waɗannan mutanen suke cewa suna son Ahlul Baiti, waɗannan mutanen suke cewa sun yadda da manzon Allah, waɗannan mutanen suke cewa wai wasu sun koma gefe suna zagin sahabbai.
Gaskiya dai.
Yanzu wannan
Akwai zagin sahabban da ya kai.
Wannan mutanen ba wai zagin sahabbai ba, zagin sahabbai ba wani abu ba ne wanda zaka kwatanta shi da waɗannan Itira wannan manzan Allah kai tsaye suke zagi.
Wannan abu.
Shi yasa idan ka ji wani wawa ya fito yana cewa Ali kaza ne, Ali kaza ne, Ali kaza ne, sannan duk wahabiyan duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ka ɗauko magana Ali sai ran shi ya ɓaci.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda wahabi yake a cikin duniya, ma damar za ka fara bani kan Ahlul Baiti, za ka ji ransa ya ɓaci, za su fara haushi.
Ko sunan shi ka rubuta.
Ko sunan shi ka rubuta sai ya goge.
Sai ya goge inda ya samu dama, ƙwarai.
Shi ya sanya ma suka ɗauko uslubi yanzu Hassan da Husaini da muke da su, idan an fi yan biyu su cire waɗannan, a sa Abubakar da Umar ko Uthman da Muawiya ko Ziyad da Yazid. Saboda mi? Duk abin da zai kawo masu zuri'an manzan Allah a cikin kwakwalensu ba sa san su.
Gaskiya ne. Wannan kuma tajruba ce wanda mutane suna gani.
Mutane suna gani yanzu.
Amma mutum wala Allah yana dan abin nan shakka, zai iya gwadawa ya gani.
Gashi Ahlul Baiti ne da Ali alaihi salam suke
Gaskiya ne, gaskiya ne. To insha Allah akramakallah, za mu je hutu sai kuma mu dawo insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, za mu je mu dan huta kaɗan sai mu dawo, inda kuma za ku samu damar ba da taku gudunmuwa din.
Insha Allah.
Husaini jikan manzon Allah, Zakzaki kai shi ka ku.